Gaishe ka Madaki. Gaishe ka Madaki. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gaishe ka Danya.
Gaishe ka Danya.
Gaishe ka Danya. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gaishe ka Ɗanburam.
Gaishe ka Ɗanburam.
Gaishe ka Ɗanburam. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gaishe ka Baraya.
Gaishe ka Baraya.
Gaishe ka Baraya. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau.
Gyara
Gyara kin da kyau.
Gaishe ka Fatiha.
Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau.
Gaishe ka Iska.
Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau.
Gaishe
Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau. Gyara kin da kyau.
Kun sani dalilin abin da ya sa muka tara ku?
Kun san dalilin da ya sa mai martaba ya sa aka tara ku a nan?
Saboda lokaci ya yi.
Saboda lokaci ya yi.
Na fasa haraji.
Na fasa haraji.
Ina so.
Mai martaba yana so.
Ku umarci daga tanku da masu unguwanni.
Da ku da masu unguwanni, mai martaba yana umartar ku.
Da a fasa wannan abu.
Da a fasa wannan haraji.
Zamanto kuma an yi adalci a ciki.
Ya kasance kun yi adalci a ciki.
Allah ya ba mu sa'a.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaki sarki. Allah ya taimaki sarki. Ran sarki ya daɗe. Waziri ya aiko daga birnin Yakutu domin a shaida wa mai martaba zancen ɗaurin auren Yarima da Gimbiya. Allah ya taimaki sarki.
Wambai. Ina umartar hakimanmu da su ja ragamarsu zuwa wannan ƙasa domin a ɗaura wannan aure.
Allah ya taimaki, Allah ya taimaki sarki, an gama.
Shirin tafiya.
Allah ya taimaki sarki. An gama da sarki.
Sadiya,
Ki daɗe.
To za ki ga ikon Allah.
Haka abin Allah yake a
Duk abin da Allah ya ƙaddara sai an yi shi.
Haka yake.
Mutum bai taɓa yin abin da Allah bai yi ba.
Haka Allah ya yi matarsa ce, ba yadda za a yi.
Duba wahalan da yaron nan ya shiga. Har ɗaure shi fa aka yi.
Kin yanzu kuma ai sai labari.
Ga shi yanzu za ku gurin biki.
Allah ya yi matarsa ce.
Ikon Allah. Yanzu abin da za a yi, tunda yanzu za ku tafi gurin biki ko? To, sai ki je cikin taska. Ai dole a tafi da kayayyaki yanzu, ba za mu yi jiran sai an kawo ta ba, gara ku tafi da su.
Na da ba za a kai mata ƴar kyautar da za ki bayar ta.
Idan kika je taska, ki buɗe cikin wannan inda nake ajiye zinariya.
Cikin aljihun kenan.
Yawwa, ki ɗauko babbar. Tana nan kin dai san ta, babbar wannan sarƙa.
Na je ta cikin babban aljihun.
Yawwa, ki ɗauko mata ita, ki ɗauko mata binagir shida, ki ɗauko mata zabba uku. Ki ɗebo mata takalma, ki tafi da su, ta sa duk waɗanda yi mata daidai. Ki ɗauka mata ko taki shida ko 12, wanda ba su daidai ba a dawo da su.
Duk an gama.
Ki ɗebo mata saƙaƙƙu.
Na cikin wancan ɗaya adadin kenan.
Cikin wancan ɗaya adadin.
An gama.
Ku zaɓa tun da dai kun ga dai duk yanda ake yi yanzu a ɗora wani kan wani.
In Allah ya yarda za a tafi mata da su.
Da farin da shuɗin, duk kalar da ta dace a gurin ku ɗiba.
Allah ya yarda. Tun da dama farashi kuma sai a iba mata wannan shuɗayen da baƙaƙen.
Yawwa, kuma duk irin ko kuma kayan da za ku yi amfani da su. Ku buɗe ku ɗiba. Ku tafi da su.
Ni kyautar ma ba na son in estimate ga abin da za a bayar. Saboda jin daɗi da farin ciki da nake cikin sa.
Allah ya kawo zuriya ta gari.
Amin.
Da ba su zaman lafiya.
Amin.
Idan ana dara uwa kan zaɓe, idan ba ku manta ba, yau ne ake bikin Gimbiya Fatima. Labari ya sha bamban ga mabota labarai. A tun shekaran jiya 'ya'yan sarakuna suke Safa da Marwa a cikin wannan birni na Yakutul Akamari. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hakika Sarki Nasir ya sa an ƙawata wannan birni da al'amudai na yakutu da zubar jadu. Idan mutum ya zo ya ga irin fitilan da aka jera saboda zirga-zirga da ake yi a wannan birni na kawo 'ya'yan sarakuna daga kowace jamhuriya ta kowane birni da ake alaƙa da su, abin ba a cewa komai. Tsakanin mutum mil 70 da birnin Yakutul Akamari, saboda azabar haske sai mutum ya sa zare a cikin allura. To Allah ya kawo mu wannan yammaci da za a fara wannan biki. A yanzu haka muna fadar Gimbiya Fatima, wadda ake kira da suna Makafuratul Iradul Akida. Wannan fada daula ce dawwamammiya wadda ba taɓa buɗe ta an yi wani biki ba in ban da wannan rana. Ku biyo mu, za mu kirawo yar sarki ta farko domin ta fara ziyartar wannan fada. Sailuba, Sailuba, idan ta shirya ta fito. Sailuba daga birnin Sirina, Sailuba ta birnin Sirina, Sailuba ta birnin Sirina, yar sarki Sirina. Sailuba idan ta shirya, ga ta nan, ga ta nan, abin ba a cewa komai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kaga yanda ake tafiyar rausaya, kai ka ce tsuntsun nan ne da ake kira da suna Allawis, tsuntsun da ya fi kowanne tsuntsu iya ado. Allah ki kiyaye ki. A'a, idan ana dara uwa kan zaɓe, kaga yanda sutura take zagin kanta da kanta, wannan tana cewa ta bi wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Rabi'atul Badawiya, yar sarki Raihan, yar sarki Raihan, yar sarki Raihan, Rabi'atul Badawiya. Jawara kenan, ta nan ta dawo, babu ta sarauta. An buɗe da tafi saboda zuwan Jawharatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku zo ku ga yanda kyau yake yawo a fadar sarauniya. A'a, sai ma'u kenan, sai ma'u kenan, ga muƙaddamanta sun taho a bayanta, gaba da bayanta kuyangi ne, gaba da bayanta kuyangi ne. Ga ta nan tana takawa, ta zo ta taya ƙawarta murna. Za mu koma birnin Baidan, yar sarkin Baidan Badariyatu, idan kin shirya bismillah. Badariyatu, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta sa kaya jajaye na leshi wanda aka yi musu ado da alhalini. Da ta gan su waɗannan kaya, ta san wato an kashe dukiya a cikin wannan kaya. Fulani kenan da ita da mahadimata, ga ta nan tana tafiya, uwar biki. Fada ta ruɗe, kamar yadda aka sani, waɗannan yara sai yanzu ne na Gimbiya Fatima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gimbiya ya sani da kwalliya take yawo a kwararan gimbiya. Labari ya sha bamban, rabon da aka samu gimbiya kamar wannan. Sarkar da take wuyan Gimbiya Fatima, arzikin birni bakwai ne. Sarkar Gimbiya Fatima, arzikin birni bakwai ne. Allah ki kiyaye ki, Allah ki kiyaye ki, Ummun Nuri. Lafiya uwar kyawawa, lafiya Mahadi ka ture, farin wata ka kai dare, alfijir idan kika fito gari ya waye, sai ni ba kiya tsufa, sai da yake girgiza ki sake sabon gashi. Allah ki kiyaye ki. Abin da ake kira kyau ya bayyana wannan fada. Ga babban sarkin dogarai, fada sai annashuwa, sai alwashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ku zo ku ga abin da ake kira kyau da alamu dai na zubar da ga gimbiya, ga ƙawayenta, ko ta ina ku yangi ne, ga ƙananan yara, ga manya, abin sai wanda ya zo ya gani. Inna lillahi. Alhamdulillahi, abin da ake nema a wannan fada ta Gimbiya Fatima an same ta.
Ƙawayenta 'ya'yan sarakuna daga kowane gari birane shida, kamar yadda aka ja farkon lissafi, sun gama bayyana, yanzu fada ta cika. Wani abun mamaki, an samo wasu gagaruman makaɗa waɗanda suka zo da wasu ganguna ɗindima ɗindima, cikin sa akwai taki, akwai takarkara, akwai wato mandirai da larbobi iri daban-daban da guna. Idan suka fara kiɗa, sai ka rantse da Allah kamar a nan tushen zai kullu. Sannan shahararrun maroƙan nan guda biyu na birnin Kib da birnin Sun, su ma sun bayyana. Kabila su Habila su kashe mamu.
Kowanne ma'abocin rawa suna wato ainihin yi musu liki. Ga Gimbiya Jaudarata ta zo da dirhamai, dirhamai take watsawa a wannan waje. Abinda ake watsawa, kowace ‘yar sarki tana liƙi ga mawaƙa saboda murna da bikin Gimbiya Fatima. Saboda murna da bikin Gimbiya Fatima ake gabatar da wannan liƙi. Abin ba a cewa komai, ma'abota kiɗa da rawa, hakika an tara dukiya irin wadda ba a taɓa tara ta a wannan birni ba. Masu taki da takarkara. Gimbiya Fatima ta taso da kanta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi. Gimbiya ta taso za ta ba da liki ga waɗannan mawaƙa. Ga damin kuɗi a hannun Gimbiya Fatima, Gimbiya Fatima ce. Ko ba idan ana da rayuwa kan zaɓe, Gimbiya Fatima ita ce take watsi da wannan kuɗi. Abin ba a cewa komai. Idan ba a manta ba, Bashir Bala Milli yake ba da rahoto daga fadar Gimbiya Fatima. Bashir Bala Milli ke ɗauke da rahoto daga fadar Gimbiya Fatima. Gimbiya tana watsi da ruwan gol da tulallaka da kuma wato ainihin. Gimbiya Fatima, Gimbiya Fatima, Gimbiya Fatima ita ce take aikata wannan abu. Gimbiya Fatima, ‘yar Sarki Nasir, farin wata kashe kaifin dare, alfijir idan kika fito gari ya waye.
Labarin zuciya a tambayi fuska. Maryam Store na farin cikin sanar da 'yan birni maza da mata irin zinatul hayatid duniyar da ta kawo musu. Akwatuna masu taya sun bayyana, kamar su President samun ka sai mai dace, Golden Man don sayin soyayya, Samsung cikamakin kayan zance, da kuma Morris mai sa dariyar masoyiya. Kana ga takalman fita kunya na gani na faɗa, irin su designer da jakarsa Mahadika Ture. Sika, Kobashu da Sandal, kowa ya sa ka ya wuce raini. Sannan ga Gucci ɗan Italiya, kowa ya taka ka ya tsere sa'a. Tuna da sunan Maryam Store, gidan Umma Bayero, Shahuci Kano, abin dogaro don fita kunya. Suna maraba da kowa.
Ba zai yiwu ba.
Ango na gimbiya Fatima.
Allahu akbar kabira.
Yarima ba gaba da kai, ango na gimbiya Fatima.
Ya gaishe ka, ya gaishe ka.
Ina gida na garbe. Sai ga jaka da ya zo gara. Kwairo ina gida na garbe. Sai ga jaka
Ka kawo ka halarci wannan biki da ake ba.
Yace mani mai gidan turu. A zakin duwari ya ce kace. Yace mani mai gidan turu. Sarkin duwari ya ce kace.
Sarkin duwari kuma ya gaishe ka.
Rana ya ce na je ya ce rana ta yau za Yarima ba gaba da kai, ango na gimbiya Fatima.
Hatara, hatara ne, hatara ne.
A ranar da ka ta zo, mun zo bikin yariman gari. Ango yarima shamsi